To, kamar yadda kuke gani, store ɗin yana da ƙarfi sosai. Ya siyar da wannan abin sama da 10,000, kuma yana da star 4.6. Kuma daman duka star ɗin da AliExpress suke bayarwa guda biyar ne. Saboda haka mutum zai iya siya mic ɗin nan a wannan store. Bilhassali ma yanzu mutane ma sun siya, sun duba, sun gani. Kun ga yanzu za ku ga wannan review ne, review gallery. So idan za ka sai kaya, kar ka sai kaya a mai store ɗin da kwata-kwata bai siyar da komai ba. Saboda haka ka tabbatar da ka duba mai store ɗin ya siyar. To bari mu duba. So za mu duba nan wurin. So duka wannan mutanen da suka yi order ne da ƙasashensu da kuma maganan da suka faɗa a kan mic ɗin. Wasu ma hoton shi suka ɗauka. Wato shi wannan mic ɗin yana da kyau sosan gaske. Ga shi nan mutane sun siya, ya je wurinsu, kuma ga shi sun yi hotuna sun ɗora saboda mutane su gani. To amma ya za ka yi kenan yanzu? Yanzu abin da ya rage mana sai mu duba mu gani. Wannan mic ɗin nawa ake siyar da shi a Najeriya? So idan za ka siya a Najeriya, ba zuwa za ka yi shagon mutane kana tambaya ba. Akwai kasuwar Najeriya. So saboda haka bari mu zo Jumia. Jumia kasuwar gida ce Najeriya. Za ka bincika ka ga nawa take. Shi mic ɗin sunan shi K9 ne normally. Akwai K9, akwai K9, akwai K30, duka abu ɗaya ne. So idan muka zo Najeriya za mu gani ga wani yana saidawa 11,000, wani yana saidawa 95 amma single. Wannan yana saidawa 11,500, wannan yana saidawa 11,500. Gashi nan kowa da farashinsa. Amma idan kuka lura akwai wani abu guda ɗaya. Su wa'annan na Najeriya suna da wannan ɗan converter ɗin nan guda ɗaya a kai. Shi kuma wancan baya da shi. Saboda haka bari mu nemo single wanda kwata-kwata shi ma bai da wancan abin. Duk da yake an ce suna sakawa su ma a ciki, amma dai gaskiya ni wanda na siya na amfani da shi babu. Wannan kuma yana saidawa 11,500, ga mai 13,000. So ga mai 13,000 shi ma wannan misali. So wannan yana saida dual wireless shi ma irin wancan da za ka siya a ₦13,000 babu ₦100, babu ₦10. Saboda haka za mu kira shi a ₦13,000 ne shi wannan yake siyar da shi. So wannan yana sai da shi akan ₦13,000, kuma exactly irin wancan ne. A wannan kuma shi yana sai da shi a ₦14,000 shi ma, sorry, wannan ma yana sai da shi a ₦14,000, gashi nan, kuma exactly irin wancan ne. Wannan type C ne, 14,000 naira wannan yake siyar da shi. So wani ma gashi shi nashi 20,000 naira yake siyarwa, amma kuma single K9 single ne yake sayar da shi. Kun gani? Kun gani? Single wireless microphone for iPhone and type C. Single ne yake saidawa, amma kuma yana sai da shi 20,000 naira ne. Saboda haka wannan binciken in ka ga dama ya ishe ka, idan baka ga dama ba za ka iya ƙara bincike. Misali mutum zai iya zuwa Jiji. Yauwa, to kun ga a Jiji gashi wannan yana sai da nashi 15,000, wannan ma 15,000, wannan ma 15,000, wannan kuma 22,000, wannan kuma 15,500, wannan 15,000. So shi wannan mic ɗin sai mu ce gaba ɗaya a Najeriya ana siyar da shi daga ₦14,000 ne abin da ya yi sama. So idan ka koma kan naka gashi nan wanda za ka siye shi 3,830, kuma za a kawo maka da shi kyauta ne, free shipping. Kuma wannan free shipping ɗin da gaske ne har inda kake. Suka ƙara cewa return and refund policy. Misali idan kana so ka duba, idan bai bi ma za a dawo maka da shi da kuma kuɗinka suna nan a ajiye. So ba na son bidiyon ya rinƙa yi mana tsawo, kuma ba na so mu daɗe mana yin lesson. So ya kamata ya zama cewa mun yi ƙoƙarta mun yi yanda za mu yi mu gama wannan bidiyon, sai mu ci gaba kuma in sha Allah.
So abin da za ka yi yanzu, za ka adding ɗin shi, add to my picks. Misali, za ka danna nan. So sai ka zaɓi wanda kake so ɗin a ciki. Kun gani? Wannan in ka ɗauki Type C 5,000 ne. In ka ɗauki iPhone shine 3,800. Misali, bari mu ɗauki iPhone. Ba zai yi kamar yadda na gaya muku ka yi check out a abu guda ɗaya ba a nan wurin. Dole sai ka ɗauki sai kaya da ya kai guda uku. Ba kuma za ka siya su wuce guda 10 ba. Shi yana da limitation. Sai dai ka siya yanzu, sai ka ƙara siya, sai ka ƙara siya, sai ka ƙara siya. Misali, za mu iya ƙara numbers adadin wanda muke so. Nan kun ga shine za a ƙara number adadin da muke so. So kun ga ina sa number 2, da na ya kai number 3, za ku ga nan ya ba da check out. So yanzu ya nuna zan iya yin biya kenan. Wannan zan siye su a naira jimillar kuɗi ₦11,489 da kuke gani. So wannan abin da zan siya wannan kenan. So yanzu ya za a yi in biya shine hanyar biyan kala uku ce. Akwai card ta card, akwai Opay, akwai Google Pay, akwai kuma PayPal. Saboda haka yanzu waɗanda suke da Opay, kawai hanya mafi sauƙi da za su biya, daman kuma kun san mun riga mun sa address ɗinmu kenan. Ga address ɗinmu nan. Shipping address ɗinmu kenan. Number wayar muna kai, komai da komai tana kai. So waɗanda suke da Opay, idan suka zo za su iya biya ta Opay. Misali, sai su danna Opay. Idan suka danna Opay ɗinsu zai kawo su haka, zai tambaye su su saka, za su wuce. Misali, yanzu ya ce mu biya mu wuce. Mun danna Opay kamar yadda kuke gani. Ga Opay nan, payment method Opay. Kafin kuma a ƙasan nan akwai Pay Now misali. So sai ka danna Pay Now. Ok, to yanzu kun ga gashi nan ya zo, ga kuɗin da za a biya ₦11,000. Zai ce ka sa number wayanka ta nan ta Opay a nan wurin. Kafin kuma za ka sa digital number password ɗinka na Opay. Ma'ana idan kana da Opay, daman kana da digital number ka da kake amfani da shi. So idan ka sa number wayanka a nan, nan kuma za ka saka digital number ɗin 6 ne. Misali, bari mu gwada ban da Opay, bari mu gwada mu ce 80764. Wannan duk muna yi randomly ne. Mun gama 1 2 3 4. Aha. To sai kuma nan mu sa 6 digit 2 3 4 5 6. So ya ba mu dama. So abin da kawai za ka yi yanzu, za ka danna next ne. Idan ka danna next misali, amma bai yi rijista da number wayan ba, ba za ta yi ba. So kun gani ya ce fail. So idan ka danna next kawai shi kenan. Zai tura maka OTP kamar yadda kuka sani ake yi. So daga nan sai kawai ka biya. So wannan kenan, mun riga mun biya. So zan tsayar da bidiyon a haka. In mutum na da tambaya sai ya yi. Amma kuma akwai account ɗina da nake siyan kaya. Zan ƙara yi mana wani bidiyo guda ɗaya a kai na zan siya kaya in biya har in biya shi in sha Allahu. A zai yi a bidiyon mu na gaba in sha Allahu.